Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 12. Hankalina gaba ɗaya ya ɗauke daga jikina, babu abin da nake fahimta sai tattausan ƙamshin da ke fita daga jikin Abbu, bugawar da zuciyar shi take yi da ɗan sauri-sauri domin da ke fita daga jikin shi. Ya ɗago fuskata daga jikin shi yana kallo na kamar haɗin baki aka dawo da wuta. Lokacin da na samu kaina staring at his brown oily eyes da suka wani irin sheƙi kamar zaiba. "Nafi, are you okay?" Cikin ɗaukewar tunani na ɗaga baki na ce, "Mm." Ba tare da na yi ƙoƙarin ɗauke idanuna daga kan shi ba ya ɗan jijjiga kafaɗata, "Hey," kamar wadda aka daddaɓawa. Daga barci na yi firgigit ina kallon cikin falo. Ya Allahu, what the heck just happening? Da sauri na durƙusa, tattara kayana da suka zube na yi hanyar ɗakina. Da sauri na yi ciki ina sauraron abin da zai ce ba tare da na juya na kalle shi ba. "Lafiyarki kuwa, Nafisa?" Da sauri na gyaɗa kaina. "Lafiya lau, kayi haƙuri don Allah." Ina jin sautin murmushin da ya saki ya sakar min hannu dama, abin da nake jira kenan. Don haka na bazama ɗakina a sukwane, ƙofar ɗakin na maida na rufe tare da murza key na yi wuri-wuri a tsakiyar ɗakin kamar wadda nake neman wajen ɓuya kafin na zube a ƙasan ɗakin a kan gwiwana. Zuciyana wani irin gudu take yi, na rasa abin da yake min daɗi. A lokacin ban san iya lokacin da na ɗauka a wajen ina zaune ba, tare da taimakon inna lillahi da na dinga ja na ɗan samu sukuni a cikin raina. Tashi na yi na faɗa banɗaki na watsa ruwa mai sanyi a jikina, duk da sanyin da ake yi sakamakon iska da aka gama yi. Na fito ɗaure da tawul a jikina, na tsaya a gaban mirror, lotion na shafa, na saka rigar bacci wadda ta tsaya min a gwiwa. Duk abin da nake yi idanun Abbu suna cikin memory na. Na rasa abin da zan yi da zai ɗaure min tunanin shi daga cikin raina. Chatting zuciyata ta tuna min, da sauri na tafi inda na yi jifa da kayan hannuna tare da wayar na ɗauko ta, inda ina ɗaga ta na saki ƙara ganin yadda screen ɗinta ya tsatstsage. Na ciza tattausan leɓena na ƙasa ina ji kamar in ɗora hannu a ka in saki ihu saboda yadda nake son wayana ɗin nan. Bana son ko datti ya hau kanta. Ganin chatting ɗin da ma bai mun abin da nake so ba yasa na janyo system ɗina na kunna na fara kallon Baywatch. Ajiyar zuciya na ɗan saki ganin hankalina ya ɗauke zuwa ga fim ɗin. Sai washe gari na ba su Hafsi donut ɗin da na kawo musu tare da suma suka cinye shi a ɗakin a cikin mota. Yau Daddy da kanshi ya zo ɗauka ta. Ya zo duba jikin Abbu ne sai da aka yi sallar la'asar muka wuce Kaduna. Bakin Daddy bai yi shiru ba a hanya, yana ta bani labarin kirkin da mutunci irin na Abbu. Bai san cewa yanzu bana cikin mood ɗin sauraron labarin Abbu ba ne. Ko sunan Abbu aka ambata sai na ji faɗuwar gaba. Shi yasa yau na yi duk ƙoƙarin da zan yi wajen ganin na kaucewa haɗuwa da shi. Sai dai dole sai da na gan shi lokacin da muka mishi sallama ni da Daddy. Kaina na jijjiga da jikin seat ɗin da na kai na lumshe idanuna kamar mai barci. Hakan yasa Daddy ya kama bakin shi ya lumshe har muka isa Kaduna. Da dare Ni'ima ta kira ni, bayan mun gaisa take faɗa min wai Fahad ɗin nan ne abokin Bashir ya dame ta akan ta bashi number na. Na taɓe baki na ce, "Kada ki yi kuskuren bashi." Ni'ima ta ce, "Me yasa?" Na ce, "Ban gane ba. Waye a cikin ku bai san cewa akwai wanda nake dating ba?" Ta ja tsaki, "Dalla, dating ko crushing? Waye bai san cewa crushing ɗin Munir kike yi, shi baya son ki ba?" Na ɗan dakata kaɗan kafin in yi magana. Ramlat mai bakin aku, ita ita ita.
Ta faɗa muku ko? Daga can tace, "That doesn't matter ko kaɗan. Ai ni ai bazan bashi number." Nace cikin gatse, "Ki bashi ɗin, zaki gani ne." Na katse wayar tare da jifa da ita akan gado. Munir, na maimaita sunan. Rana bata taɓa fita ta koma ga ubangijinta ba tare da na tuna bawan Allah nan ba cikin raina ba. Amma har ga Allah yau dai yau gaba ɗaya na manta da existing ɗin shi a duniya. Anya lafiya lau kuwa? Tashi nayi na koma falo wajen su Daddy kuma muka sha hirar mu, sai da na fara hamma sannan na musu sallama na wuce ɗakina. Da safe na ba Daddy wayana nace ya canza min screen ɗin. Ko da ya tambaye ni dalilin tsagewar ta, cewa nayi faɗuwa tayi. To me zan ce mishi? Kafin azuhur sai gashi da sabuwar Samsung Eagle Plus. Nayi tsalle nayi ihu na rungume shi. Wayar da nake masifar so kenan. Sai dai bana son in takurawa iyayena da zancen wayar da na san kuɗin abincin wani na shekara ɗaya ne. Shi yasa nayi shiru. Sai gashi yau Allah ya bani ba tare da na roƙa ba. Daddy kam ya sha addu'a ranar kamar bakina zai tsinke. Haka nake ni kam, idan aka min kyauta sai in wuni ina wa mutum godiya. Mommy na cewa ta ba da ayi fura don na kaiwa Abbu, yana so sosai. Duk ranar da na yi fura ranar ita ce abincin shi har ta ƙare. Washegari na doshi hanyar Kano cike da tsaraba, don sai da muka shiga shago na saiwa Hafsi da su Ƙasim sannan muka wuce, cike kuma da wani longing to see sometimes wanda na ma rasa wane matsayi zan ajiye shi cikin raina, abokin babana ko kuwa abokin rayuwata. Anty Mubina da wata ƙanwarta Shakira na taras a gidan. Ina ga Abbu ya fita zagaye unguwar kamar yadda yake yi lokaci zuwa lokaci. 'Yar sandar taimaki tafiya na. Durƙusa na gaida su Anty Shakira ta mun sannu da zuwa har tana tsokana ta da ina tsarabar ta. Tunda Allah ya sa tana nan na zo. Matar tana da kirki, duk tafi sauran 'yan uwan Anty Mubina da suke zuwa gidan. Wasu idan suka zo ko kallon mutane basa yi balle su amsa gaisuwar su. Wasu kuwa kallon mutane suke yi kamar kiyashi. Shi yasa nima bana kula da ƙurar da ta ɗebo su. Dariya na dinga yi tana tsokana ta. Na ciro cakulet ɗin Kit-Kat babba na bata nace ta kai wa yara. Na ciro wani haɗaɗɗen turaren wuta na asalin 'yan Maiduguri na ba Anty Mubina, inji Mommy na. Ta amsa babu yabo babu fallasa, babu godiya ba komai, kamar wadda ta bani ajiya. Na ji haushin abun ba kaɗan ba. Na miƙe daga zaunen da nake na ɗaukar jaka hannuna na wuce ɗakina. Kayayyakin na ciro na shirya komai a inda ya dace. Na ciro fura da nonon da aka wa Abbu na kai firij na ajiye. Daga cikin ina jiyo hirar da su Anty Shakira suke yi, saboda a falo na biyu suke wanda tafi kusa da kicin ɗin. Anty Shakira ce take tambayar Anty Mubina mai yasa bata son turaren. Tace, "To me zan yi da shi? Idan baki so ki bani, ai ban rasa wanda zan ba bane." Da sauri na ji tace, "Ina so wallahi, turaren ne yana da tsada, na ga gashi yana da wahalar samu, shi yasa." Nayi ƙwafa ina girgiza kaina. Wato kyauta ma tayi da turaren wutar da babu yadda ban yi da Momi akan ta bani in kaiwa Anty Halima da ba. Momin taƙi, ita ala dole sai ita. To ga abinda ya faru nan ai. Ɗakina na koma cike da takaici. Ban jima ba shiga ba na ji hayaniyar su Hafsi a falo. Da sauri na fita, suna ganina suka kwashe ihun murna, duk suka rugo, kowanne so yake ya rungume ni.
Ni kam dariya kawai nake ina ihu su sake ni daga cakumar da suka ƙin kar su kayar da ni, amma ina, sai da suka gaji dan kansu sannan suka sake ni. Abbu yana bayan su ya jingina bayan shi da kujera yana kallon mu cikin murmushi. Da sauri na zuba ƙasa ina gaida shi. Can ƙasan zuciyata wani irin farin ciki yake mintsinana. Yaran na ja muka tafi ɗakina tun kafin in yi abin da zan zo ina dana sani, don wani sashen na zuciyata wai raɗa min in je in rungume shi yake yi a ɗaki. Na baza musu tsarabar da na kai musu. Nan muka baje muka ci, wasu a gun, wasu kuma suka ɗiba suka tafi ɗaki. Lokacin da aka kira magrib ni da Hafsi muka yi tamu a ɗaki. Muna gama dinner na miƙe da niyyar in je in kwanta. Abbu ya kalle ni ya ce, "Nafisa, akwai fura ne?" Na gyaɗa kaina a hankali. Wata irin kasala ta rufe min saboda yadda ya kira sunana. Ya ce, "Dama min please." Na wuce kicin na dama mishi furar, na sa ayaba lokacin da nake damawa, da na gama kuma na watsa ƙanƙara a ciki. Na ɗauki bowl ɗin da na juya furar a cikin na koma falo. Yana falo a kishingiɗe a kan kujera, da alamu waya yake amsawa. Cikin harshen Turanci ya ce waya yake wayar. Na ajiye a gaban shi na fara ƙoƙarin zubawa a cikin cup ina satar kallon shi. Wayar yake amsawa cike da wata irin yanga, yana yi yana wani lumshe ido. Accent ɗin Turancin shi ko kaɗan bai yi kama da na Bahaushe ba. Idan kana ji sai ka yi zaton ko rainon ƙasar Ingila ne. To wa ya sani? Na ji an ce Ala ya kammala digiri ɗin shi na farko. Na ɗan yi murmushi ina girgiza kai. Sau tari ina mamakin yadda Abbu yake da yanga kamar wata mace. Zaka iya mistaken ka ce yanga ce kam idan baka zauna da shi ba. Don a zahirin gaskiya haka yake naturally. Ya ajiyar wayar hannun shi akan kujerar yana zama sosai. "What is funny?" Da sauri na girgiza kaina. "Ba komi." Na miƙe.